Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, Man Rabiu, barkamu da dawowa.
Ka daɗe, barkanmu da dawowa.
To madalla, masu kallon mu, a yanzu lokaci ne da muka karɓi bakonmu, ba kuma kowa ba ne illa bakonmu dai na farko wanda muka gabatar da shirin Afirka Gari Ya Waye, yanzu kuma shine za mu zarce da shi a sharhin jaridu, wato Comrade Adam Achimole, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum kamar yadda aka sani. To Comrade, a karo na biyu, barka da shigowa. Yawa, yau mun riƙe ka sosai, watakila za ka fara biyan bashi ne na dadewar da yawa ba a ganka ba.
Gaskiya ne.
To mu fara kallon wannan dai da muka tattauna ɗazu a kai, batun haraji. Gashi dukkanin jaridun da muka karanta sun ɗauki wannan labari a matsayin wato babban labarin su, yawa, jigon labari, wanda Daily Trust ta bayyana cewa duk da cewa wannan kuduri ya shiga karatu na biyu a majalisa, amma sanatocin Arewa sun sake regrouping, sun sake haɗa kansu, suna ƙoƙarin sauya salo domin ganin cewa watakila an bi sahun muradin gwamnoni, don gwamnonin nan sun yi barazana cewa duk ɗan majalisan da ya amince da wannan kuduri to zai kuka da kansa, watakila ba zai samu tikitin dawowa ba. To ya ka kalli irin wannan barazana da kuma ƙarin haske dai da za ka yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barka da dawowa wani zango na biyan bashi.
Lalle kuwa, ƙwarai.
Wato gaskiya kamar yadda muka tattauna akan shi wannan tax reform da ya zama batu na da yake trending a ƙasa gaba ɗaya. Kuma da irin yanzu yadda kai bayani akan gwamnoni suna yi wa membobi barazana na cewa ta yiwuwar su iya hana su tiket ko yiwuwar akwai wani hanya da za su iya kawo musu matsala na dawowa majalisa, wanda dukkanmu mun sani gwamna shi yake da dama dai, idan yana kan kujeransa shi zai ba wa gwamna memba tiket a wani ɓangare, wani ɓangare kuma memba maybe in yana da wata baiwa zai iya samu.
Zai iya samu ta wata hanya ba.
Yawwa, so kamar yadda na faɗa, shi wannan tax reform da ake ta magana a kai, gaskiya ni a nawa lissafin da komi, gwamnoninmu na arewa fa kansu suke jiwa, ba wai mutanenmu na arewa ba. Saboda in ka ga barazana irin haka, yau ne aka fara kawo abun ci gaba da ya kamata a ce sun yi ƙoƙari sun fahimtar da ci gaba an yi wannan. To gwamna yanzu kana ji kana kallo, da idan ana baka biliyan 20, biliyan 10, yanzu za a dawo baka biliyan 3. Ai dole barazana yayi yawa a ciki, wanda da kana ganin cost of governance kawai idan ka duba wani tafiya zai yi ma kawai sai ya sa maka ya ci biliyan wani abu, tafiyar da ba ta da amfani.
So yanzu iya kuɗinka iya shagali.
Yanzu iya kuɗinka, iya abun da kake a state ɗinka, iya shagalinka. So yanzu a irin wannan abun duk wata barazana ba ita za ta yi aiki ba. Farkawa shi ya kamata a yi. Idan da zuciyarka jiharka ba ita ba ne a gabanka, Lagos ne a gabanka ko Port Harcourt ko Warri, yanzu jiharka ta dawo gabanka. Duk wani lalataccen titi da babban mota ba za ta iya bi ta kawo kaya ko ta ɗau kaya ba, ta bar jihar ka je ka fara aikin ya za a yi a gyara shi. Duk wani fili da ka bar shi a watse ko wani aikin da wata tsohuwar gwamnati ta fara na wani kamfani ko na masana'antu, ka zo ka inganta shi, saboda shi ne kawai zai sa ka samu wannan, a samu wannan harajin har kai ma ka rinka samun abin da kake tunani da. Saboda yanzu mu arewa an mai da mu can baya, can baya aka mai da
Mun koma ko an maida mu kamar yadda kace laifin mu.
To laifinmu ne, amma dai yanzu kan tunda daga sama abun ya zo, daga shugaban kasa ne proposing, kaga ai mai da mu aka yi. Yawwa, amma kuma zai taimake mu.
To dama Muna bayan kenan.
Muna ai dama a baya muke, baka ji nace can baya ba? Ai muna baya, aka ƙara mai da mu can baya, amma kuma maybe ya zama alheri a gurin mu in muna da, in me zan ce ma abun ne, in mun hankalta kuma in mun horu kuma in mun gane cewa wannan ƙasar fa ba ta arewa ba ce kadai, ta shiyoyi da yawa ne. Sannan kowane shiya akwai ɓangare da take contributing ma ƙasa. To yanzu ana so a nuna maka yadda kake gadara kai ne Najeriya, kai kake contributing ma ƙasa, za a zeroing ɗinka, a nuna ma jama'a kawai kake da shi lokacin zaɓe ka fi aiki. Saboda idan kana contributing, ta ina yake ƙara GDP na ƙasar?
Gaskiya.
Ta ina wannan haraji, ta ina yake tada haraji na ƙasa yake shiga asusun gwamnati?
Na asusun nan
So ya rage namu da masu kuɗinmu da 'yan siyasanmu a haɗu A gina arewa, saboda wannan abun kamar challenge shugaban ƙasa ya tura wa arewa. Kamar yanzu a ce in ka isa ka gina kanka, kai ma ka zama wani. Ni na gina kaina, kai ka gina kanka. Yanda ka gina kanka shi zai sa abin da za ka samu.
Lallai challenge ne, babban ƙalubale.
Isa ƙalubale.
Kwarai.
An kuma idan Allah ya ba mu fikira da nasibi a arewa, ya ji tausayin mu, ya taimake mu, ya gafarta mana, ya ba mu fikira na yanda za a warware wannan abu, za mu warware, mu zo mu fi kudu. Ai yanzu akwai mai hangen nesa, a marigaya Alhaji Umar, President Umar Musa Yar'adua.
Musa Yar'adua, gaskiya gaskiya, ƙwarai.
Ya fara jan ruwa saboda ya gane fa abubuwa da yawa da suke attracting investment a kudu ruwa ne.
Dole sai teku ya zo maka.
Saboda duk wani wuta da ake magana ba shi ba ne factor. Wuta ai ba shi yake yin kansa ba.
Kwarai, kuma wuta na Najeriya ne.
Yanzu idan bature ya zo zai maka investment, in ya tabbatar zai samu abin da yake so. Yanzu let's say akwai californium da Major Hamza Al-Mustapha ya taba magana a kai, sai ya zama state tana da interest ta capitalize a kai, ta nemo partners da turawa za a extracting wannan abu. Ai makamashin wuta ne. Duk wani wuta da zai sustain wannan gurin sai an nema. Kamfani za a buga, idan kamfanin wuta za a yi ma iya wannan gurin za a yi, wanda zai sa a samu aikin yi.
Sai dai an nemo da dole hanyar.
Dalili Lagos ɗin da wuta ta tashi daga kanta.
Investment din ake buƙata tukuna.
Investment shi yake kawo titi mai kyau da wuta mai wannan. Yanzu hanyoyin Lagos kyau suke da shi ne, amma yau in ya babbare da kyau, idan motan Dangote 20 suka lalace a hanya, aka ce saboda ramin titi ne, za a ga yayi intervention. Turawa fa kamfanunnuka su suke yin titi.
Ba gwamnati ba.
Titi na haya ne. Ai ko yanzu Najeriya in ka duba, titin haya muke hawa yawanci, especially duk titi da ka gani mai kyau yanzu a Najeriya sukuk ne. Ba ganin signboard sukuk?
Sukuk, haka ne.
To, me sukuk? Ai bashi ne na musulunci ai. Bashi ne da zan gina titi in operating ɗinsa na shekara kaza, duk abun da na ga dama harajin da zan sa masa a kai.
Saka,
Yanzu a hanyar ka ga shigowa lafiya, ba ga an yi tollgate ba?
Cire kuɗi. Eh, an fara mai da su ma yanzu.
Eh, an fara mai da su ƙwarai.
To, abun da suka sa za su generating, za su yi agreement, za su yi titin na za su
Kaga wannan zai sa maintenance na titin ya yi sauƙi.
Saboda titin kamfani ne. Kamfani kuma idan titi yana lalacewa akwai matsala a kan shi, so za ta yi shi da standard mai kyau, saboda za ta yi ka'ida, za ku yi kamar shekara 50 ne ita take kula da wannan titin, duk wani haraji za ta karɓa. To ita ta yi
In ta mai da kuɗinta shikenan.
Kuna da ka'ida, za ta sake titi ya zama na federal government. In harajin ne, sai gwamnati ta ci gaba da karɓa.
To, comrade, mu je ga ziyarar nan ta shugaba Tinubu a ƙasar Faransa, wanda gashi jaridu sun wallafa cewa ya buƙaci haɗin gwiwa da masu zuba jari, kamar dai maganar da muka yi ɗazu, musamman akan harkar abinci da kuma wato ma'adinai, mineral, solid minerals. To da kuma ma wasu abubuwan da ya ce za a samu tagomashi a Najeriya. Shin masu zuba jarin nan idan suka shigo, ana magana samar da abinci, me yasa ba ma ganin ana yin noma ne kamar na zamani irin na Brazil da irin su Singapore da Malaysia da irin su Thailand? Kamar ɗazu ma ka yi mana misalin noma ko da a wannan ɗakin yaɗa shirye-shiryen nan. Me yasa a Najeriya har yanzu wannan yanayi bai shigo ba?
To kaga yanzu ɗazu kamar yadda na yi bayani, abun da ka ɗauke shi a matsayin sana'a, kake da mafarke-mafarke masu kyawu a kan shi, da kake da dream mai kyau a kan shi, kake da tsare-tsare mai kyau a kan shi, shi za ka inganta.
Ƙwarai kuwa.
Mutanenmu kashi 70 na manoma suna yin shi kamar dan dole ne. Da kashi 90 ma dan dole suke yi. Yanzu ne za a ce kamar kashi 50 suna yi dan dole, kashi 50 suna yi saboda sana'a kuma saboda inganta a ɓangare na abinci.
Haka ne.
To bature kuma da ƙasashen da ka irgo irin su Thailand, sun ɗauke shi a matsayin abu ne da zai contributing ma kuɗaɗen shiga na ƙasa.
Na ƙasa.
Sun ɗauke shi a matsayin sana'a da za su iya fita wani taro na duk duniya su to su ce su shinkafa ma suke cirewa, kuma yana taimakawa duniya gaba ɗaya, ba ƙasar su ba kawai. To amma mu idan ka duba, kamar dole kake yin abu.
Saboda muna da man fetur ne ko?
Sabida ba mu saka abun a ranmu ba ne.
Zuciyarmu ba.
Ai yanzu da ba dan dependency mun yadda komi dole gwamnati ba ne za ta yi mana, da mun wuce haka, especially arewa. Yanzu yau mutum zai tashi zai karanta ɓangare na karatun noma, kuma ba wai yayi niyan karanta ɓangaren ba ne, ba dole ne admission da aka samu ya samu, ya zo yana struggling na aiki, sai ya kare in ya kare a banki ma akwai agric a department din banki, ya kare a NEPA.
aka mai a jami'a.
Kaga kenan ba a yi amfana da shekaru da aka yi ba.
Eh, Ah, babu, Babu, babu.
A ne ba ta yana zai contribute ma noma. Misali kenan. To amma yau in aka ce ka tashi yanzu, bature zai tashi, dream ɗinsa tun yana ɗan ƙaramin yaro, za a ga yana gwadawa tun a gidansu, yana gwada yin noman nan, ya fara har a dalilin wani abun da yake bashi wahala, har ya dawo, sai ya gama ya dawo agric engineer, sai ya dawo yana kirkiran wani mashin da sai ya sauƙaƙa masa wani abu ma. To sai ga ya zo ya karanci abun, ya zo ya aiki da shi da ya kamata. Akwai noma na zamani kala kala. Noma kuma ba wai shine kawai noma ka ɗau fartanya ka je gona ba. Akwai noman kifi, akwai noman su dodon gori, akwai noman abubuwa da ba za ka iya irgawa ba. Duka noma ne, kuma duka ana yin su ne. To amma idan aka ce noma, mu mun fi saka idon mu akan abinci da ake
abinci.
Amma da kaji ma an ɗauke shi, eh.
nomawa na ƙasa. Da su kaji. Yawa, to yanzu idan aka ce kayi, aka ce yanzu wanda ma muka fi sani shine noma, a yi fartanya, a yi kaza. Yau aka ce ka duba me yake baka wahala, ya za a yi on your own ka kirkiri hanyar da zai samu sauƙi, ko ka siya wani abun da zai kawo ma sauƙi. Kaga alama na abun yana ranka kenan. Kuma abun da kake a kwana 10 za ka dawo yin shi a kwana 5. To kaga ana samun improvement. To zai rinka shiga ranka, ya zama sana'a ne. To kaga idan ya zama sana'a ne ba, in ka cire abun da zaka ci daban, abun da zaka cire ka sayar daban, sannan kuma me kake targeting zaka ƙara nomawa? Saboda yau in ka cire abun da zaka ci, ka cire abun da zaka sayar, idan yau ka noma hekta 2 ne, gobe ba za ka zo ka ce to an samu alheri, za a noma hekta kaza, kuma availability na abincin a ƙasa, samuwar abincin ya wadata.
Ya wadata ƙwarai.
To amma mutanen mu ba ma noma da wannan, saboda idan kana yin irin wannan shine za ka rinka tunani, ai ko mota kake hawa yau, idan motar kasuwa kake hawa yau, idan kana hawar air golf, kana yin dan tazi da ita, target ɗinka za ka yi ka samu kwamfuta ko me take da suna wannan babban motar mai tudun na highest.
Eh, oho, wannan Sharon ko
Ko Sharon. In kaga kenan akwai ci gaba abu.
Ana samun ci gaba.
Gaba idan ta kai dream ɗinka yayi yawa ma, jirgin ƙasa za ka fara nema. To amma kaga mai mutumin da yake da mafarki mai kyau, dream a kan shi mai kyau a al'amuransa kenan. Amma wanda yanzu shi ba damuwansa ba ne haka, kaga dole ba za a samu inganci ba. Su kuma tura wannan suna duba yaya environment da za zo su investing yake, ya zaman lafiya na gurin yake, yaya hanyar shiga da fita na gurin yake, yaya ƙasar take, gurin weather ma tukuna suna considering, saboda kare zo ya ba su damuwa, saboda su ba irin jikinmu ba ne da za ka rayu kusan ko a ina.
Ko a ina.
To amma idan ka duba mu kuma ba mu ɗauki abun, bari mu yi a ce yau ka samu mashin kaza, a ce an yi kaza. Shi yasa gwamnati ma intervention ɗinsu, gwamnati sai ta tayi tractor ba adadi, a je a jibge su a wani guri. Idan wani Allah ya sa wani azzalumi ya shiga ciki, sai ya yi kau kwana da su gaba ɗaya.
Ya sama
Da su.
Ba a kowa ba.
To amma idan na fahimce ka, muna da attajiran da za su iya sa hannun jari a cikin harkokin noma da sauransu a Najeriya, amma mun zuba ido muna jira sai wasu sun shigo, kamar wannan jiran gawan shanu kenan.
To kaga yanzu misali, duk wanda zai saka kuɗi misali a attajirai, ɗan kasuwa ne. Ɗan kasuwa kuma mai burinsa?
Ya samu riba.
To kwanaki bari in koma Gombe namu. Misali, ai akwai park ɗin da muka yi misali da ita nan, Muhammadu Buhari Industrial
Ya zama international. Industrial park, yes.
Yanzu misali a wannan gurin idan aka ce ai gwamnati, to inda kaga zai shafi har su tax da su mai, bari mu haɗa abun yanzu da noma da investment da tax reform inda yake generate. Yanzu wannan kasuwan, wannan industrial park ɗin, tasha da za a yi na industry daban-daban.
Ai har an ma kaddamar da ita.
To yanda aka kaddamar yanzu misali, sai aka samu wata ƙasa ko a Najeriya, ba sai ka kawo investor ba, wani ya zauna ya je ai komi koyo ake, ka je ka nemi ilimi na ya za a yi a noma tumatir, a sarrafa tumatir, a saka shi a leda, a sayarwa mutane. Ka nemi wannan ilimin. Idan ka zo da shi kan kana da wannan industrial park din, me za ka yi the next? Allah ya baka rufin asiri da za ka yi, za ka nemi gurin da za ka establishing kamfaninka a gurin. Idan ka establishing kamfaninka a gurin, za ka nemi partners da za ku yi abu, za ka nemi gonaki, in na haya ne, idan na mutanen ne, za ka ba su jari, za ku yi ka'ida da collateral da komi na noma. Za su noma maka adadin kaya kaza, za ka saye shi a kaza.
Sannan kuma kai kuma za ka ba su kaza saboda ba su da kuɗin da za su yi wannan abu. Kai me burin ka? Tumatir da ya zo gurin factory ka a processing ɗinsa a mayar.
Kwarai.
As kana yin wannan, duk inda Allah ya sa ka san iri iri ne a duniya. Yanzu zaka samu wani iri shi unique ne, sai wasu Turawa su kuma research su sai kawo kawai wannan irin yana iya maganin kansa in ana amfani da shi, sai su zo su shiga. Misali nake maka yadda abubuwa suke faruwa. Sai su shiga wannan gurin su ce suna son irin wannan tumatir din. Yanzu me yasa zaka ji an ce ana son riɗi, ana son zogale, ana son me, ana son har abun tafasa? Ai saboda unique iri aka gani, ba babu shi ba ne a wani guri, amma wannan an ga unique iri ne.
Na daban Ne, eh.
So za a iya kashe ko naira nawa ne, sai ka ga daga waje yanzu an ce an ba wata ta kawo riɗi ko kuma 'ya'yan cikin tafasan nan.
To ai ma Ban tari numfashinka ba, comrade. Akwai ka'ida har yanzu na fitar da musamman kayan abinci zuwa ƙasashen ƙetare na daga gwamnati, ma'ana akwai dokan hana fita da su irin wa'innan kayayyaki.
To ai duk dokan da za a yi na hana fita, ai ana nuna wai ciki bai koshi ba, za a kai waje ne, saboda ba bakiran da ake.
Bai koshi ba,
To amma hana fitan da aka yi a kayin ya kawo wani impact ne na sauƙaƙe tsadar abinci, ko ya kawo ƙarin yawan abincin ne?
Bai kawo.
Abun da muke buƙata ba wai hana. Ai Najeriya babban matsalar da take samu na kuɗin shiga, saboda ita ba ta cire komi ne, ba ta producing komi.
Shi yasa GDP ba zai sama ba.
Consumers ne mu. Saya kawai za a daga cirowa ake yi. So kayan abincin wai ana ganin an hana fitansa dabara da zai kawo availability sa ne. Yes, akwai hakan, amma ƙoƙarin da za a yi ba wai a iya hana ba ne, ya za a inganta.
A inganta.
Sannan inganta abincin nan ba wai zallan gwamnati ba ne za ta inganta. Da kai mai noma abincin za ka inganta yadda kake nomawa, da ita gwamnati za ta inganta in akwai wani tallafi, in akwai wani haraji da ta ɗaura ma mai nauyi, ta sauƙaƙa maka. Shi ne zai haɗu ya kawo yawan abincin. In ya kawo yawan abincin kuma, shi zai sa yau a wadata kuma ya sauƙi.
A wadata kila ce ma A kai ma
Saboda yau wani zai ce zai sai da kwanon masara naira kaza, wani yanzu in ya rage naira 10 gurinsa za a zo.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Saboda availability, shi kuma lesa yana da source inda yake siyowa da arha kaza. So kaga irin waɗannan abubuwan shi ya kamata mu saka competition a abubuwan da muke da zumma na cewa muna so mu inganta lamuranmu na yadda muke gudanar da abu. To shine zai kawo taimako.
Wata takaddama kuma har yanzu da ake yi, musamman ma da wannan jarida ta Punch ta kawo cewa an tsara yadda za a gudanar da ƙidaya a shekarar nan ta 2025. To wasu suna ganin yanzu ba lokacin da za a zuba biliyoyin kuɗi ne a yi wannan aiki ba, akwai ƙalubale da yawa a gabanmu. Amma wasu masana kuma suna ganin cewa a'a, mu san yawan namu ma yana daga cikin abin da zai taimaka.
Wato gaskiya an kana neman ƙasar da a ce ana zaman lafiya, gwamnati na gudana da kamata, duk duniya akwai wanda zai zo Najeriya saboda therapy na annashuwar rayuwarsa ne kawai, ya yi mu'amala da mutanen ne kawai saboda abubuwan drama su yi dariya zai iya yi ma wani ciwo.
ya sha dariya ko
Allah waje za a iya sa wani likita ya rubuta ma ka je Najeriya ka yi sati, za ka samu saukin matsala kaza, saboda draman ƙasar na ya wuce da yadda ake lissafi. Yanzu ka gaya mini drama ka gaya mini wani yanzu wanda ake faman nan, waye zai dama irga shi?
Wato drama ne wannan shirin Gaskiya dai da wahala.
Kuma kuɗi ne maƙudai aka aka yi kasafi za
Kuɗin ana so a ai ba wai kasafin kuɗin bane kawai. In ka yi lissafi yadda ƙasar take tana yin wani wasa ne. Wasan shine yanzu ya za a attracting kuɗi. Ai a duniya, a Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai kuɗin da ake bayarwa na tallafi na wannan census in. Yau aka fara cewa za a yi census ne?
Ya ba yau bane.
To ai saboda idan aka tayar rururu za a yi, aka dan fara enumeration, aka dan samu, aka dan karɓi wasu kuɗi, aka ciwo wasu bashi, sai a yi tsit.
Sai a
Amma yanzu a halin da ake a har bashi za a ciyo Najeriya yanzu idan aka gaya maka wani abu a Najeriya za ka yadda ne?
Har bashi za a ciyo saboda ƙidaya
Amma ba abun da bai yi ba, an ce biri, an ce maciji, an yi mai duk sun ci kuɗi.
an ce ɓera.
To menene bai faru ba a ƙasar nan?
Gaskiya ne sosai.
Dramar ƙasar nan a wani abu in ka ji ne sai ka ɗauka ƙarya ne, amma in ka ji deep sai ka zo ka yi ta dariya kawai.
Gaskiya ne.
Allah dai ya ba mu zaman lafiya kawai a ƙasar nan, ya ba mu shugabanni na gari.
To, Allahumma amin. Mu je ga waɗannan 'yan bindiga da suka yi garkuwa da yara guda huɗu, ciki har da ɗan shekaru 2, wanda kuma sun buƙaci kuɗi naira miliyan 300, in ba haka ba kuma sun sa sharaɗin za su kashe waɗannan yara. Ya kake kallon irin yadda Najeriya, shi wannan mahaifi dai ya ce ba shi da wannan kuɗi, kuma sun ce dole a kawo.
Ya kake ganin Ya kake ganin matsalar tsaro ne da ma muke kwatantawa da shigowar masu zuba jari?
Kuma ma nan take suke bukatan.
Mu kanmu a Najeriya ba mu zauna lafiya ba. Dan shekara 2, wa zai kula da shi ma a dajin a yayin wannan zama?
To kaga yanzu ire-iren waɗannan abubuwan sun isa yau idan aka ce kai ba ɗan Najeriya ba ne. Kaga an sace yaro ɗan shekara 2 da bai ma gama gane a wace ƙasa yake da kyau ba tukunna.
Bai ma sani ba ƙwarai.
Ka tattara ka tafi.
Ta ina za ka zo ka sa arzikinka a ciki? In ka sa arzikinka, ta ina za ka ji hankalinka ya kwanta ka zo ka bi arzikinka a ciki?
Babu, gaskiya.
So matsalar da muke ciki, shi wannan lamari na rashin tsaro, akwai dai rashin imani a ciki, akwai jahilci da rashin ilimi, sannan kuma akwai son zuciya na shugabanninmu. Saboda idan gida fa ya lalace, ɗaki ya fara yoyo, kai za ka bar shi ya ci gaba da yoyo. Zai iya yoyo ba damuwa, amma in ya ci gaba da yoyo, kai ka bar shi, saboda ka san yadda za ka toshe ma kwanon ne za ka canja gaba ɗaya. Yanzu misali Chad fa idan ka haɗa ta fa wata jiha ce fa a Najeriya.
Eh, bata wuce haka ba.
Kwarai kuwa.
Amma Chadi suna da wani drone, ina ganin wasu documentaries ɗinsu da shugaban ƙasa da kanshi za da gwamna
Ake fita, ƙwarai ƙwarai.
Za ka ga ana locating ɗinsu nan, mutum ɗaya za a harba masa ta kashe shi. Sannan kuma irin insecurity, rashin tsaro da muke fama da shi, duk wani ci gaba da ya zo akwai, duk wani rashin ci gaba da ya zo akwai ci gaba da wasu suke samu a cikin shi. Saboda in ka duba rashin tsaro gaba ɗaya kan mutum nawa ne, kwana nawa ne za a gama da su? Me ne babu na gamawa da su da ba za a iya nemowa ba? Amma saboda me? Zalunci na shugabanninmu da kuma ni ba ne aka taɓa. Kuma wani babban matsala dama da yake damun mu na 'yan arewa, abun da ya shafe mu ba shi muke kula da shi ba. Surutu da cece kuce abun da bai shafe mu ba ko ba zai tsinana mana ko ba, shi idon mu yake hawa kai.
Shi muke
Yanzu irin wannan lamari rashin imani ne. Wallahi tallahi, idan a Turai aka yi wannan abun, duk wani western media sai sun tashi daga abun nan, kuma duk inda ake sayan yadda za a rescue mutanen nan. To amma me yanzu zaka ga ba ruwan kowa akan abun. In abu ya taba ka da makwabcinka da yan uwanka, kai ya taba, ku ne za ku yi ta kuka kuna neman wannan. Idan ya warware ya taba wani, zaka ji ai ba kai kai taba ba, sai ga kaman ba zai iso ka ba. To yanzu irin matsalar da muke faruwa kenan a irin yankin Northwest. Idan ka duba wani irin zalunci ne a ɗauki waɗannan a ce za a ba da naira miliyan kaza, amma har yau ba za ka ga gwamnatin jiha ta tashi kai da kafa ta making effort, a je ta making effort kawai akan abu, babu. Balle maganan gwamnati na ƙasa gaba ɗaya. Wanda aka yi wa abu shi ya gamu da masifa, shi ya gamu da bala'i, kuma shi zai je ya ji da wannan abu. In wani tsautsayi ya hau kayi, sai daga baya ka ji mutane ana jajantawa, ana an yi rashin imani, an yi rashin imani.
Subhanallah. Ka kula da wani labari da zaka tambaye shi ko mu je ga zagayenmu na gaba?
Eh, to ina ga mu je.
Mu je zagaye na gaba.
Mu je Zagaye.
Ko? To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa na sharhin jaridu tare da Comrade Adam Achimole, wanda yake mana fashin baki akan wasu daga cikin labaran da jaridun suka kawo a wannan safiya. Yanzu lokaci ne da za mu tafi don mu ba ku damar shigowa cikin shirin, mu buɗe layuka ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku. Amma kafin haka, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. A dakace mu.
TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Yanzu lokaci ne kamar yadda muka ce da za mu buɗe layukan waya don baku damar shigowa cikin shirin. Amma kafin haka, Rabiu, barkanmu da dawowa.
Malam Umar, barkanmu da lokaci, barkanmu kuma.
To madalla. Muna ba da haƙuri yadda wato bakonmu ya samu uzuri inda zai koma ofis domin amsa wasu wato kiraye-kiraye na gaggawa. Don haka za mu wato kasance tare da ku a cikin wannan zagaye. Ga ma wani mai kira akan layi. Assalamu alaikum. To, wa alaikum salam, muna jin ka. To, barka dai Habu Oga mai kantin sauƙi. Eh, Allahumma amin.
Amin ya
Allahumma amin. Allahumma amin. Eh, amin. Eh, haka, shekara 2 aka ce. 300. Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya, gaskiya.
Na'am.
A wannan a cikin birni a yanzu haka.
Eh, gaskiya.
Duk kuɗaɗe gabaki ɗayan su an kwashe, yan kasuwa sun kwashe kuɗaɗen gabaki ɗaya. Ana fama da matsalar kuɗi ma na kashe hannu domin a je a sai amfanin gona. Duk bankin da ka je a yanzu a jihar Katsina, ba inda za ka je banki ka je ka samu naira 100,000 a banki a yanzu haka. Kowane banki zai gaya maka, ban ce maka wannan bankin, wannan bankin ba. A nan yankin mu na jihar Katsina duk kuɗaɗen gabaki ɗayan su an kwashe. To irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, har da za a kira waya a ce sai an kai kuɗi naira kaza, kuma a ce wai a yi amfani da network ɗin Najeriya, a amfani da aiki da service ɗin Najeriya, kuma an san masu wannan kamfani ɗin, amma a ce ba za su taimaka su zaƙulo waɗannan mutanen da suke cutar da al'umma ba. To tsakanin da Allah akwai ban mamaki, kuma ni a ban ga amfanin network ɗin Najeriya ba. In dai har wannan abin da ake ba haɗin kan gwamnatin tarayya da kuma haɗin kan waɗansu gurɓatattun mutane, to ya kamata duk lambar da aka ce an bugo ana neman kuɗin fansa, to a tracking ɗin wannan lamba ɗin, wani network ne aka yi amfani da wannan lambar, za a iya gane kuma a wani lokaci yake, za a iya gane wannan abun. Shin waɗannan mutanen 'yan kimiyya duk ba su iya bincike waɗannan abubuwan ne? A zo a yi mutanen arewacin Najeriya su zo su ta asarar kuɗaɗen biliyoyin kuɗi a hannun 'yan ta'adda, kullum arzikin su na lalacewa a hannun 'yan ta'adda. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ake fama da shi. Amma har in har ba ka ba, to mu muna da gaskiya kan ta da sa hannu dumu dumu a cikin wannan ta'addanci. Saboda haka ya kamata a ce 'yan ta'addan nan gabaki ɗaya, ina mai tabbatar maka Umar Gombe, ba su wuce mutum 10,000 ba, dukkan su gabaki ɗaya mutum 10,000. To mutum 10,000 nawa suke ma a 'yan sanda ma, a 'yan sandan Najeriya mutum 10,000 nawa suke? A ba su umarni, a ba su kayan aiki. Na imani har Allah sai an gama da su. Kai ba ma 'yan bindiga ba, ai ba ma 'yan sanda ba, mobile police ma kaɗai ya sun ishe su. To da haka Allah kuma Allah ya kare shugabanni na gari wanda za su taimake mu. Tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To, Oga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina, ka yi ƙoƙari sosai. Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki Malam Umar, ina maka fatan alheri da babban bakonka da kuma abokin aikin ka, duk da yake babban bakonka wani uzuri ya sa ya fita daga studio.
Eh, haka ne Suleiman.
Wallahi kuna tare da Suleiman Magaji a asalin jihar Zamfara, Najeriya, mazaunin Dore.
To Suleiman, muna jin ka, barka da shigowa.
Alhamdulillah, ni ma zan ɗauki da kake magana yadda ake ta wannan al'amari na samun wannan magana haraji da ake ta yi. To Malam Umar, in ka duba yadda ake ta hasashe akan wannan haraji, kamar yadda su mutanen arewa suke ganin cewa wato harajin ko an yi shi kamar wato za a raba wannan kuɗaɗe kashi uku, a ce arewa ko ta samu ya kashi ɗaya ko musamman Lagos ta samu kashi biyu. To malam, ka duba shi irin wannan al'amari wani abin da nake duba maza.
Wato babu wanda suka jawo ma arewa lalacewa irin gwamnoninmu da na arewacin Najeriya. Tun da lokacin da suna samun kuɗaɗen nan, ana tura musu kuɗaɗen nan, Malam Umar, ya kamata su kamfanin mu suna nan a lalace, ba wanda yake aiki. Kuma gwamnonin ai suna nan cikin ƙasar nan, kuma suna nan a arewacin Najeriya. Me yasa ba su taɓa tunanin cewa ba akwai ranar ta ɓaci, akwai ranar illanci irin wannan ranar da ake kallon cewa duk yankunan da ba su da kuɗaɗen da za su shiga da kansu suna cikin tashin hankali? Shi yasa gwamnati mu, Malam Umar, ba sa irin wannan tunani a lokacin da suka samu dama. Sai dai cikin wani lokaci ka ji wato ana zarge-zargen cewa wato wannan lokacin da sun kai wannan jagoranci sun kwashe dukiyar al'umma. Kullum wannan abu za ka ji duk gwamnan da ya sauka a arewa za ka ji Allah yana da badakala a ma'aikatarsa. To kaga yin cikin al'amari, ma Umar, lalle abu ne mai tashin hankali wanda lalle gwamnonin mu duk wanda suke ji dole su yi haƙuri. Wallahi su suka kawo mana wannan duk wanda an ka walakanta mana yankunan mu, wallahi gwamnonin mu sun samu damar da za su fitar da arewa daga bakin ciki da kuma talauci da kuma jahilci, amma ba su rubuta da wannan dama ba. Don haka gwamnatin tarayya duk abin da ta dama ta yi ta yi. Sai dai muna ganin akwai wasu 'yan majalisu masu albarka, masu daraja, wanda muke ganin ba su goyon bayan wannan zaluncin da ake so a yi. To don haka muna tare da su, kuma muna roƙon musu Allah ya taimake su. Muna nan mun saka ido mu ga ɗan majalisar da zai sake zai tashi ya ce shi na goyon bayan motion ɗin da aka kawo ya saka wannan haraji. Domin ina kira dukkan talaka ya sa ido ya gani duk ɗan majalisar da ya yarda da wannan, to shi ma ya gano cewa lalle yana da abin da zai yi maganin sa gobe ranar da za a yi zaɓe zai gane bai da wayo. Don haka duk sanatan da ya yi mana wannan, to lalle muna goyon bayan a tabbatar da bai dawo daga wannan kujera ba, dan ba da amfani. Wa'anda suke jajircewa wurin nuna cewa lalle ba za su yi da wannan zalunci ba, Allah ya taimake su, Allah Ubangiji ya kare su da dukkanin mai shari. Kuma wannan su ne abun zaɓe. Duk wanda ya zaɓi wa'annan zai wanda suke ƙoƙarin hana wannan abun, wallahi ba su cikin tumin daura. Amma duk wanda yake goyon bayan wannan, wallahi ba tumin dare ba, bayan cikin dare an ka samu tumin kuma tumin bai su amfani bayan da aya ce. Wannan shine gudun mata, ku tashi
To Suleiman Adebayo kenan. To madalla Suleiman Magaji, barka da muna godiya da wannan gudunmawa taka. Ga wani mai kiran kuma mara biyu.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Umar Gombe da kai da manyan baki, barkanku da wannan lokaci.
To
Barkanmu da
Kano.
Alhaji Usman, barka da shigowa.
To an kwana lafiya?
Lafiya kalau, ya sanyi?
Da godiya wallahi. Na ji babban bako yana bayani akan zuba hannun jari akan wannan ɓangare na noma da ilimi.
noma
Sai na ji ina bayanin cewa wai jama'a ne ba su da sha'awa a wannan ɓangare na noma, inda yake kafa misali da cewar za ka ga mutum ya karanta ɓangaren noma amma sai ka tsince shi a NEPA.
Eh, haka yake.
To ai abin da nake so babban bako ya fahimta, farko abin da ya cire sha'awa ga mutane, gwamnati ta cire sha'awar waɗannan abubuwa guda biyu. Ta nuna da ilimi da noma ba shi da wani muhimmanci. Kuma duk wanda kaga ya karanta wani abu, abin da ya karanta a wannan ɓangare kaga ya tafi wani waje, dole ce ta kai shi wajen. Domin kana yin abu ne domin samun biyan buƙatar zuciyarka. Ka gamsu cewar sana'ar da kake sana'a ce.
Gaskiya ne.
Ka gamsu cewar gwamnati ta ɗauki sana'ar nan da muhimmanci. Bari in baka misali, kamar yanzu misali in ka ce noman. Noman nan da gwamnati tana da sha'awa ta inganta shi, ta ba da cikakken tsaro, ina mai tabbatar maka mutane da yawa suna da sha'awar noma. Mu ɗauki wata masara da ake cewa 'yar huntuwa. Da ana noman masara a Huntuwa, noman masara, cikakken noman masara, wadda idan ka je siyan masara ma cewa kake a baka 'yar huntuwa.
Haka ne.
Amma saboda lalacewar tsaro a waɗannan wuraren, noman ya fita daga cikin zukatan mutane. Wasu ma sun gudu sun bar wajen ma gaba ɗaya, sun bar maganar noman. So kaga da a ce gwamnati tana da sha'awa ta inganta shi, me zai hana a yi shi?
Haka ne.
Mu ɗauki ilimin da yake magana akan ilimi, misali suna cewa a zo a zuba hannun jari a harkar ilimi. Wa zai zo ya zuba hannun jari a harkar ilimi wadda ita gwamnatin ta ɗauke shi ta bata ɗauke da muhimmanci ba? Ka zagaya makarantunmu yanzu a jihar Kano, ni da wanda na sani, yara za ka je ka tarar a zaune a ƙasa, rufi ya yaye, yaro ina zaune ga rana ga iska. Saboda Allah da Annabi, wa zai sha'awar wannan?
Gaskiya.
Koyar wannan kuma ina son babban bako ya sani, idan misali yanzu kana koyarwa, akwai abokina wanda yake profesa ne, wallahi da ya nuna mun albashinsa 300,000 ne da motsi. Profesa fa. Da za ka je ma'aikatan man fetur, za ka je ka tarar da ɗan sakandare yana ɗaukar sama da 500,000. Ai kaga da a ce gwamnati tana da sha'awa, ba a ce wani ba zai fi wani ba, amma fifikon ki zama na hankali, na tunani. Saboda haka ni a ta fahimtar gwamnati ba ta da sha'awa a ɓangaren Noma da ilimi, don haka su ma jama'ar da baki ba su da sha'awarsa. Da a za a dawo da martaba waɗannan wurare, hatta babban bako zai noma. Ni ma da zan yi, amma noman nan babu wani abu da gwamnati take tallafawa.
Gaskiya ne.
Dole muke kira da idan har ana so a zuba hannun jari a wannan bangarori, dole hukuma ta zo ta nuna mahimmanci da ingancin waɗannan ga al'umma, sannan al'umma su karɓi abu, sannan kuma masu sha'awa su zuba hannun jari. Amma yanzu kawai suna faɗe ne, babu wanda zai zuba hannun jari a ilimi da noma a Najeriya.
Gaskiya ne, Alhaji Usman.
Wannan nake mana fatan Allah ya sanya sallar Juma'a lafiya.
To Allahumma amin.
Allah kuma ya sa mu lafiya.
Allahumma amin.
Allah ya dawo da hankalin shugabanninmu akan abubuwan da suke da buƙata a zuwa zuba hannun jari.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma Allahumma amin.
Mu lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske a Alhaji Usman Tamburawa daga jihar Kano. To ina ga wannan kamar akwai tangarɗa ne, waya ta ƙi ɗaukuwa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To wa alaikum salam.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To Alhaji Bashir, barka da shigowa.
Kaji barka mu da warhaka, barka da fafata.
Yaya Gombe?
Gombe lafiya mu alhamdulillah.
To madalla, barka ka dai.
To ni malamar zan ɗauki batun magana wannan haraji haraji harajin nan da yake ci yake cinyewa. To ni dai a matsayina na talaka na can ƙasa wanda sai garin Allah ya waye sannan mutum ya nemi yadda zai yi. To daman da alhamdulillah wahala kan daman muna cikin ta, mun baro na shekara 8 ɗin Malam Muhammadu Buhari.
An kuma shiga wannan.
Na wannan shi ma muna tarban shi. To shi talaka fa ya riga ya kuna dama shi bai san daɗin Najeriya ba.
To.
To duka wannan ihun da suke yi fa abu ne wanda ya shafe su, su manyan nan. Wanda sun ɗanɗana sun ji, kuma kukan nan duk kukan da talaka zai yi dai, shi talaka dama da ya ɗaura abinci shi kenan, shi bukatarsa ta ƙare. To su kuma damar rijabuwan kuɗin da suka saba yi, wasu kuɗaɗe za su rabu musu, shine kukansu. To ni fatan da nake yi, wannan abu ya tsallake a tabbatar da shi, saboda wannan sakaci na gwamnoninmu.
Oh, kana fata a tabbatar da shi?
A ni fata nake yi wannan kudiri ya wuce a tabbatar da shi, saboda me? Idan gwamnonin nan za su farka su yi abin da zai dace, babu wanda jiharsa ba a turo masa kuɗin da ya dace ya yi abin da ya dace. Misali, in yi misali da nan jiha ta, karamar jiha misali, mai local government 11. Akalla a wata za a samu kamar biliyan 8 sama da haka. To don ne misali, ba kuma iya nan jihar ba, kusan jihohi duk gunda ka bi, don me gwamna za da an zo ana gine-ginen da ba shi ya damu mutane ba? Jihar da ba ruwa ba wuta, abin da ya damu talaka kaga ba shi suke yi ba, sai su kama interest ɗinsu na kwangilan da zarge-zarge ke da yawa a kai. To misali don za su yi abin da ya dace, ga mu da ma'adanai, kowane gwamna a jiharsa ya koma ya nemi izini ya tona ma'adanan jiharsa, ya nema wa kansa kuɗin shiga. Amma kullum sai mu tsaya ana zalunta mu, ana zalunta mu. To ya kamata mu ma su yi kuka su ce za mu zalunce su. Amma kullum sai dai a ce arewa, arewa, arewa. To ni wannan arewa, arewa, arewa nan da ake kira ana cutar mu, ana cutar mu. To ba mai cutar mu, mu muke cutar kanmu. Tun daga Malam Muhammadu Buhari ya samu dama na shekara 8, duk abin da ya dace yi da ya kamata a ce mun yi, mun tsallake mun wuce. To tun da bai yi ba, wa zai zo ya mana? Yanzu wannan izina ne, duk wanda Allah san da arewa, in dama ya sake samuwa ya koma sake bacci, kar ya gina arewa, mu ci gaba da shan wahala. Da fata a tashi lafiya, na gode ƙwarai.
To muna godiya Alhaji Bashir daga Tudun Wada a Gombe. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Barka da tashi, barka da yau.
To barka ka dai.
Kuna lafiya?
Lafiya kalau, lafiya kalau.
Sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da aiki.
Yawa, sannu.
Na yi ma babban bakon ku barka da zuwa da kuma tattauna da ke yi, mun ji daɗi ƙwarai.
To mun amsa a madadinsa, muna godiya ƙwarai.
Allah ya saka mishi da alheri.
To amin, amin.
In ka lura yau magana.
Daga ina ne?
Daga Kanji ni Busa, Niger State.
Daga Niger, okay, to now.
Haji Haruna ne.
Haruna, okay, Alhaji Haruna.
Alhaji Haruna ne Busa, Kanji, Niger State.
To bismillah Alhaji Haruna.
In ka lura yau arewan karan kanta, arewan namu, shugabanninmu na arewa suke bin kusa da Najeriya maga.
To.
Eh, ƙwarai, don shugabannin da suka gabata wanda mu muka yi zamani da su ya baki gwargwado. To mu mun san irin rikon da suka yi ma ƙasan, ba na neman dukiya ba, na neman suna.
To.
Duk wani abubuwan da kuke ji an ce an yi tax, an yi menene, an yi wane ne, an ji su zamanin su Sardauna da sauran mutanen ƙwarai da suka bi Sardauna baya ne. Amma shugabannin da mu muka zo muka samu a arewa yau, shugabanni ne na shaho da kaza, wanda yake su ba abin da ke cikin zuciyarsu sai abin da za a ce duk garinsa babu mai irin shi.
To. Eh, alfahari kenan.
In ka duba, ka lura yau, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi ta kukan mulkin Najeriya ga kamar ya fashe.
Gaskiya ne.
Amma da ya zo ya ga wurin nan, don Allah, don Allah, ina so a dubo mana abin da ya tabka arewa. Marigayi Umaru Yar'adua ya hangi wanga abu na zuwa, ya kuma duba cewa wata rana sai mun yi kuka. Shi ne ya sasa yadda za a kwashe yashi daga Lakwaja har zuwa Baro.
Haka ne.
Saboda jirgin nan ya zuwa har Baro, wanda yake duk wani kayan da ake takama da shi za a sauke a Lagos ko Port zai shigo nan wurin.
Gaskiya ne.
Goodluck ya zauna, muka ce ya yi mana munafinci, bai yi ba. Namu ya zauna shekara 8, shekara 8, ba kwana 8 ba kuma wata. Amma in Allah ya yarda, tsohon ya zo ya zauna wurin har ya gama, bai barkata ma arewa komai ba.
Gaskiya ne.
Hanyar nan da ake ce ana yi zamanin Ibrahim Badamasi Babangida, shekara 3 ya yi shi zuwa Kano. Ga Buhari ya zauna shekara 8, Abuja Kano ya gagara har yau.
Gaskiya ne.
Don girman Allah, su gwamnoni da suke kuwa, ai kuwa ne na kashin kansu saboda abin da za su samu na rage musu, amma ba don saboda talaka ba.
To, Alhaji Haruna.
Yau an wayi gari, in ka duba wani gwamna da zai ce ya ɗauki irin a zamanin irin na sojoji, wai ya ce na ba da aiki wuri kaza, ina rangadi in ga aikin da na bayar, suna bayarwa ne, sai su bayar su yi rangadi. Shugabannin ma da suka gabata, ko aikin miliyan 1 suka bayar, kamun a gama aiki na aiwatar da aiki na, sai sun zo wurin da ya yi zuwa ƙirga, sai su duba kuɗin da suke.
Haka ne.
Tunda sun san suna kashe shi ne tsakanin su da Allah. Wanga kuma suna ne a faɗi duniya ta ji, amma sauran kuɗin a gurin su.
To, Allah ya kyauta.
Saboda haka ka gani abin da duk Tinubu ya yi daidai.
Oh, ya yi daidai?
Don kuma yau ya daidai, duk abin da Tinubu ya yi yau ya yi daidai, don a jiya na har shugabanninmu na arewan su suka yi ta ruwa suka yi ta tsaki, sai Tinubu yadda ya gyara Lagos haka zai gyara Najeriya, yadda ya gyara Lagos haka zai gyara Najeriya. Don girman Allah, ba mutuwar zuci da ya kama mu a arewa ba, ka hana Lagos gina Najeriya. Ai 'yan arewa da ke zaune a Lagos a lokacin ai sun ci kwakwa, sun san uban da suka ci. A zamanin da aka kawo su OPC, amma mutane mu sun ce ba komai. Sai aka kawo mana Muslim Muslim, aka ta damun mu. Yau ina masu Muslim Muslim? Yau ina masu...
To, Alhaji Haruna, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Za mu je ga masu kira na gaba.
Don Allah, ƙarshen magana shine da cewa abin da zai zama mana alheri a jihar Najeriya mu gaba ɗaya da arewa mu, Ubangiji Allah ya zakulo mana wanda...
To, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Zai yi mana, Allah ya mishi gajarta kwana. Ubangiji Allah kawo mu zai ji tausayin mu.
To, amin. Bari ina ga Rabiu za mu ƙara kira biyu.
Na'am.
Sai mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum. Hello? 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 To, ina jin kamar akwai tangarɗa, mun ɗaga kuma ba a jin mu. Assalamu alaikum. Hello? To, wannan ma ta sake katsewa. Muna son mu ƙara kira guda biyu, sai mu naɗe tabarmar shirin.
To ga.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka ku da waye gari.
Yawwa, barka ka dai.
Barka da.
Yawwa sa.
To, waɗannan matsaloli da ke faruwa.
Eh, daga ina ne?
Ina kira daga Sokoto State.
To, daga
Abubakar Bodinga daga Sokoto
To, Abubakar Bodinga daga Sokoto, barka da shigowa.
Sosai. Sannan ku da ko.
To, madalla, bismillah. To, ina ga kamar wayar tasa Ta katse, ya gabatar da kansa kuma ya fara jawabi.
To, ta ƙara katsewa ita ma dai.
To, wataƙila Bodinga za ka sake dawowa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Sunana Ibrahim Umar daga Jikar birnin jihar Gombe.
To, yau muna samun mutanen Gombe sosai.
Mutanen Gombe.
Ya aiki, ya
To, Abubakar, lafiya kalau Malam Abubakar, ya Gombe?
Ibrahim Umar daga
Oh, Ibrahim Umar, Ibrahim Umar, Ibrahim Umar, sorry.
Ya ɗawainiya aiki?
To, wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
Ni ma zan yi magana akan maganar harajin nan ne.
To, bismillah.
Gaskiya ni maganar harajin nan bai ɗaga min hankali ba, saboda gwamnoninmu da shugabanninmu 'yan arewa da suka yi ta yin shugabanci, da tun farko sun ma sama wa arewan mafita, to da ba abin da zai ba mu tsoro akan maganar haraji. Kuma ko yanzu ba a makara ba.
Na'am.
Akwai kuɗi a hannun gwamnoninmu, ya kamata ko harkar noman nan, Malam Umar, in ka ga yadda aka yi noma a jihar Gombe bana, za ka yi mamaki.
To, me ya faru?
Kuma kawai kuma na mutane individual ne, kowa zai dogara da kansa ya noma. Ina da gwamnati ta shigo abin ta yi tsakani da Allah, ta taimaki manoma na ƙauye, ba manoman takarda ba. To ka gani, da za a samu manoma na ƙauye a taimake su, a ba su kayan aiki, a ba su taki, a bibiye su, za a yi noma, noman nan zai riƙe mu wallahi. Tunda sai ga mutum matashi yaro kamana a Gombe, in dai yana da kuɗi a hannunsa zai iya noma masara 100, na san su wallahi da yawa.
To.
To amma gaba ɗaya gwamnonin mu an ba su kuɗi, sai zo su yi ta narka shi a gini, suna yin kwalta, suna narka shi a gini. Da aka gari ya yi kyau, amma cikin mutane da yunwa.
Na gane.
To ni kuma ina muku fatan alheri, kuma Allah bawa da Tinubu sa'a a sa wannan dokan ta zama doka a majalisa. Mu ga yadda za mu yi mu yawa da za mu tsaya da kafafunmu ne, ko za mu yi ta zama muna zama kaska rafi mai jini.
To, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
A tashi lafiya.
To, Allahumma.
To, amin.
Ina ga kiran ƙarshe, Malam Rabiu.
Na'am.
Mu samu mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa. Barka da shigo.
Barka ku da asuba.
Yawwa, barka ka dai.
Lawal Abubakar Bodinga ne.
Yawwa, Lawal Bodinga, barka da dawowa. Dama muna tunanin Allah ya sa ka sake shigowa.
Sosai da sosai.
Ka fara magana ɗazu sai waya ta tsinke.
Waya ta yanke. To, Matsala dai ita wagga ta Najeriya, ni dai ban yi tunanin za ta iya karewa ba.
Bismillah.
Haka za mu mutu gaba ɗaya Najeriya lokacin mutuwa, ba wai na kira mutuwan ne ta samu Najeriya ko ta samu 'yan Najeriya ba.
Na gane.
Tunda Allah ya ce kwan rayu sai ya mutu.
Haka ne.
Saboda Allah ya yi alƙawalin taimakon al'umma masu adalci.
Na'am.
To mu ba mu da adalci. Allah ya yi alƙawalin cewa zai tsare milki na kahirci idan akwai adalci.
Haka ne.
Amma bai yi alƙawali cikin Alkur'ani zai tsare milkin musulunci in babu adalci ba.
Gaskiya ne.
To babu adalci. Saboda haka wannan matsala da kuka gani tana taho mana arewacin Najeriya, ai duk ƙasa ɗaya muke Najeriya, kuma duk al'umma ɗaya muke, da kudun da arewa duk 'yan Najeriya muke. Amma akwai bambanci. Bambancin da akwai menene? Su can kudu in ka fito takara ba ƙoƙarin a dan aljihunka suka yi ba, menene kawwa al'ummarka?
Eh, haka ne.
Menene kawwa al'umma ka gwade shi, sai shi zama ma hujja na buɗe wannan kowar ka shiga ɗaki ka yi magana.
Gaskiya ne.
To muna yanzu za ka samu gwamna ya yi shekara 8 ya ɗauko yaro ne ya aza bisa milki, yaron ga kuma shi bai san abin da milki ba, cikin ɗaki aka ta ka tai kai kaza kai kaza, ba a bari ne da irin kudurruka ne da amana da ya ɗauka wurin rantsuwa da Alkur'ani hijihi 60 Eagle su koya ko dai ina na da ba ce ta Abuja ba, tun Abuja ba gwamna akwai ba. Ka fahimta ko? Ba a bashi da rantsuwar da ya yi ainihin wurin an san wannan milkin ba, ba a bashi da ita ba. Hijihi 60 aya 6666, basmala 114, sura 114 da aka rataya mai, ya ce ya alƙawarin adalci tsakanin gaskiya da ƙarya, ba a bashi ya haka nan ba. To ta ya za a yi Allah ji mu wannan milki albarka? Shi wanga Qur'ani an ɗauki abin nan ne, Ali and Angel na sunan wani littafi primary school, Ali and Angel ne dan sami ya goza wasu ya man who was name was Ali, he was clever.
Haka ne.
Very little money and although he wanted to get rich, rich
Ka tuna mana shekarun baya sosai.
Ba shi ba ne Na mai tsarki, magana Allah subhanahu wa ta'ala ta a ciki an ka walakanta da shi, ko Allah walakanta da mulkin shi, azabar da su abin da ake dai bai bari su yi shi saboda kasu samu rahama. Duk wani mallami da ka ɗauko 13 11 su faɗa don can furan ɗinta akwai 13 na akwai 12, yana ɗaure ɗaure ko kanikanci, shi dawo mu Qur'ani shi gani in daidai suke. Babu daidai, daidai ne ake yi a samu mahita, kuma la ba a samun ta sai an gyara. Don Allah ya wanga alkawari ba ni shi ba ya faɗi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu arewacin Najeriya, mu ta tsaye irin jima'a yau ita istighfari, muna addu'a Allah shi kawo mana ɗauki, ya kawo mana sauƙi, ya zama da mu lahiya. Mutanen da aka kwashe ana kai daji ba su aji ba, ba su ba su ajiya ba, Allah shi musu dalilin da waɗanda ba a kama ba, Allah ya sa ka aka kama su. Kuma masu mulki in suna da rabon shirya, Allah shirya su. In ba su rabon shirya su kuma, Allah shi musu na mangwaron yanna na shi ka da yaro shi doka. Ku zama lafiya, na gode.
To madalla. To Lawan Bodinga, kai ne mai kiran mu na ƙarshe a cikin wannan shiri. Ina ga man Rabiu, ya kamata mu masu kallo sun ba da gudunmawa sosai da mun so bako yana nan watakila mu sake sharhin wasu daga ciki, amma dai kusan kowa ya ba da gudumawa ta ɓangaren da ya ɗauki hankalinsa, musamman dai akan wannan magana haraji da ake ganin dole dai arewa ta daina kame-kame, ta tsaya da kafafunta din don ta fuskanci abin da Bature kan ce reality.
tattara na haraji ƙwarai Reality, gaskiya ne.
So ba za kullum mu ita cewa ai dan ne mu ake da kuma mu muka fi kowa shugabancin Najeriya.
Kuma ko da yaushe mu ne muke zaune.
Kuma mu yawwa, to wannan ya kamata a ce mun yi wa kanmu faɗa, mun nemo wa kanmu mafita. To ina gama Rabiu, sai mu tattara mu bar wannan zaure.
To masu kallon mu da saurare, a duka-duka a nan za mu ja wato ainihin labulan shirin. A madadin waɗanda suka sada mu da ku kai tsaye, tare da kuma wanda ya shugabanci shirin, Malam Umar, ni Rabi'u Mahmud ke fatan za mu tara a wani shirin idan Allah ya kai mu. Bisalam.